Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru, mune muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar ko da yaushe, a yau ma Allah ya sake sada mu a wannan zama inda malam yake amsa tambayoyin da ku masu kallo kuke aikowa. Kuma duk wanda ya saurari wannan bidiyo shi ma zai iya turo da tambayan shi ko kuma binciken shi a kan al'amuran da suka shafi rayuwar shi, aure, jinya da ma hanyoyin neman arziki da sauran al'amura da suka shafi rayuwa ko kuma suka taɓarɓarewa mutum. Zai iya tuntuɓar malam a waɗannan lambobi da yake gani ko waɗannan shafuka da yake gani, ko kuma a yi ƙafa da ƙafa a zo Kurna Ɗan Desha Gobirawa, gidan Malam Sani Shirya, domin a tattauna da malam. Malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka. Malam, akwai tambayoyi da muka saba amsawa a kan yanayi na aure ko kuma nema da sauransu. Amma kafin mu shiga tambayar, akwai wasu bayin Allah mutum biyu, Hassana da Usaina, suka ce su ne wa malam fatan alkhairi. Suka ce malam a taya mahaifiyarmu da addu'a, tana cikin matsananciyar jinya wanda an kasa gane yadda al'amarin yake, don Allah a sa ta a addu'a. Sannan kuma akwai wani bawan Allah shi ma daga Taraba State, shi ma sunansa Bashir Muhammad, ya ce don Allah a taya mahaifinsa da addu'a, mahaifinsa ne ya rasu, ya ce addu'o'in da malam yake, don Allah a taya a yi wa mahaifinsa addu'a, Allah ya ji ƙanshi. Sannan kuma akwai tambaya ta mafarki da muke da ita daga wani bawan Allah ne shi ma mai suna Malam Inyamuri ne amma mazaunin ƙasar Dubai, amma musulmi ne. Ya ce malam a dai fassarar da ya turo za mu fassara saboda masu kallon mu. Suka ce shi ma yawan mafarki yake amma na zomo ko zomaye ne. Ya ce to don Allah yana neman a taimaka mashi da fassarar wannan mafarki nashi. Na'am.
Alhamdulillah, wannan bawan Allah mai wannan mafarki, mafarkinsa yana masa nuni da zai auri mace mai laushin jiki.
Na'am.
Lallai duk wanda ya mafarkin zomo, to zai auri mace mai laushin jiki.
Na'am. To masha Allah. Malam, a yau ma muna da bincike akan aure ne wanda za a kalli aure na Auwalu ne da Aisha. Eh, shi ne auren da muke da shi a takarda a wannan zaure.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah, kamar yadda muka sani dama mun yi bayani akan aurarraki wanda suke, akwai auren da za ka gan shi a rayuwa, ka yi shi ɗauke yake da nasarori da ɗaukaka da buɗi. Akwai kuma auren da yakan zo da ƙalubale. Yawwa, duka mun yi bayani a kansu. To saboda haka shi auren wannan bawan Allah, bayan Allah, Auwal da Aisha. To a musharaka muna kiran auren da auren gidan shida. Sannan kuma a dai shidan za mu faɗo ƙalubalen da ke cikin auren shida ku ji. Duk wani Auwal da Aisha za ka ga irin halin da ake ciki kenan. A hakan ma wai a shidan ma ita ce mai kyan. A shidan ma ita ce mai kyan a haka. To ka ga akwai ƙalubale sosai. Da farko dai, shi wannan aure, aure ne wanda yake ana samun, wato wasu malaman sun ce idan aka yi auren Auwal da Khadija, wasu a farko Ai to fa, Aka yi auren Auwal da Aisha, wasu malaman sun ce a farko za a samu kuɗi, daga baya a talauce.
Aisha.
Wasu kuma sun ce tun daga farkonsa ma har ƙarshensa wahalhalu ne. Kowa da yanda yake zuwa masu. Amma dai dukka abin dai babu daɗi. To wasu kuma tabbas ana yin kuɗi sanda auren shida ne Ahmad da, ai auren shida ne Auwal da Aisha. A auren shidan kuma shi ne mafi girma a cikin auren shida. A hakan ma. Saboda akwai auren shidan da ya fi wannan matsala. Yauwa. To shi da yawa wasu malaman sun ce akan yi kuɗi a farko, daga baya a talauce, ko kuma a samu ƙaran kwana. Ko macen ta mutu, Allah ya ɗau kwananta, ko namijin. Da yawa yana zuwa da wannan. Ko kuma wani sai an zo gab da aure ƙaran kwana ya zo. Akwai dai ga yawan matsaloli kala-kala na rayuwa, ga yawan rashin lafiya, ko kuma a yi ta yawan samun matsala ta wajen iyayenta ko iyayen mijin, ko iyayen matan su dinga yawan kawo matsala, musamman uwan miji, uwan mata, ko kuma ta ɓangaren miji, 'yan uwansa ko iyayensa su dinga yawan kawo matsala. Ba za dai a zauna wai a ce wai ana cikin jin daɗi ba a kowane ɓangare. Sai ka ga akwai damuwowi. Kuma damuwowi daban-daban na ɓacin rai. Wasu malaman suka ce shi wannan aure haƙiƙa akwai wato cakwakiya a zahiri. Wato akwai soyayya a tsakanin ma'auratan tun daga farkon shi neman auren zuwa yin auren. Ana samun ƙarfin soyayya. Ta haka ne wasu za ka ga cewa duk halin da ake ciki ba sa ji. Suna ganin kawai wata ƙaddara ce Allah ya ɗora musu. Kuma ba su san cewa akwai mafita ba. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, na halicci wannan ilimi ne li ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Kaga wannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya koyar da mu yadda za mu yi lissafin rayuwa da lissafin kuɗi. To haka idan an goce lissafi ka goce namba, to ga yanda za ka yi gyara. To ana samun wannan matsaloli, to sai ya ƙoƙari ya ƙara aure. To Allah da komai zai daidaita. Sannan kuma abun babu daɗi sosai. Sannan kuma a ƙa'idan auren za ka ga wasu yanda yake zuwa musu saboda ƙaddaran da muka faɗa. Wani Auwal da Aisha ɗin ƙaddaransu yakan fi na wani Auwal da wata Auwal da Aisha ɗin. Wasu nasu yakan fi na wasu saboda wasu akan iya sa'a maɗalubai ne. Wasu kuma akan yi sa'a ma, wasu akan yi sa'a maɗalubai ne, wasu kuma akan yi sa'a an samu haɗuwar harafi. To duka dai ba yanda ba ta juyowa. Akan samu abubuwa dai da dama. Sannan kuma wasu idan kana ganin soyayyarsu ba za ka ce ga wanda ya fi wani, wato wani son wani ba. Idan kana gani. Kuma ka rantse ba za a iya rabuwa ba. Domin lokacin soyayyar akwai soyayya matuƙa. Akwai soyayya matuƙa. Amma kuma a cikin zamantakewan aure, a cikin zamantakewan aure to mafi tari za ka samu ko da macen a zahiri tana ganin girman mijin, ana gani. To idan su keɓanta yayi wani abu, to za ka ga tana masa abu na girmamawa, ai na rashin girmamawa. Ko kuma idan ya matsa ya ce dole sai ta yi abu kaza, za ta iya dakewa ta ce ba za ta yi ba. Amma kuma mutane ba lalai su fahimci haka ba. Wasu kuma matsalar ma takan fito a zahiri kowa ya gane cewa suna cikin matsala. Kowanne da yanayin da yake tafiya. Wata za ka samu ya sa'a macen na masa biyayya, amma ana cikin matsala ta jinya ko wani matsaloli ko damuwowi daban-daban. Wasu kuma ba a samu wannan. Kowanne da ƙaddaransa da kuma yanayin addu'an mutum. Sannan kuma Shi aure ne wanda yake yawan idon mace za ka samu a buɗe yake. Aure ne wanda yake buɗe idon mace, sai ka ga mace ta zama mara kunya. Ko da ko tana da kunya, sai ka ga ya aka yi wai idonta yaka buɗe. Ana samun wannan matsala. Sannan kuma shi aure ne wanda ake haɗuwa da masifu kala kala. Misali, wato in kana da dukiya, sai ka dinga ganin asara kala kala, kamar fashi da makami, gobara, jifa da aljanu, rashin lafiya, a kasa gane wata kalan rashin lafiya ake ciki. To duk wannan auren yana haifar da irin wannan matsala. Ko kuma ka ga mutum an ba shi amana a sace. Wani duk yanda dai za dai a yi ka zauna lafiya, ba za ka zauna ba. Za ka yi ta abun gashi nan, gashi nan, gashi nan. To kuma daga ƙarshe mafi tari irin wannan za ka ga an samu rabuwa. Eh, akwai rabo ɗin shi ma na haihuwa. To amma daga ƙarshe dai rabuwa na zuwa, ko dai rabuwa ta mutuwa ko kuma rabuwa ta matsala dai ta rabuwar aure. Yawwa, shi haka yake. To wannan dai kaɗan ne daga cikin wato bayanin shi wannan aure. Eh, sai dai kawai idan Allah ya sa Auwal da Aisha ɗin sun samu haɗuwa na burji, sun samu maɗalubanci, a ce ma'i ne da turabi ko nari da hawa'i. To sai in suka yi sa'a sai a samu sauƙi. Eh, in suka yi sa'a sai a samu sauƙi. Amma dai so samu idan ba a riga an yi ba a canza. Eh, ya fi kwanciyar hankali. Saboda ba kowa ba ne, wani bai kai wani ƙarfin addu'a ba. Saboda haka shi kuma abu ne haɗuwa na namba. Kamar number wayanka ne, idan an sa daidai za a kira ka. In ba a sa daidai ba za a kira wani. To aure yana da irin wannan, sai ka ji tun a da ma iyayenmu suna cewa ai ya auri mace mai farar ƙafa, ko kuma kai wance ta zo da goshi. Daga yin aure kaza kaza kaza, daga yin aure. To irin wannan dai yana faruwa. Allah ya sa mu dace. Wannan dai shi ne a taƙaice abin da yake tafiya.
Na'am. Malam, akwai wata baiwar Allah ta turo mana da saƙo mai suna Sarah Matthews, take cewa kwana biyu ba a yi mana namu, ko ya haka ta ce? To nasu maybe tana nufin ɓangaren sunayensu na Kiristoci kenan.
Na'am, na'am.
Wai take tuni ne ko wani abu take son dai a ɗan ce wani abu yanzu a kansu.
Na'am. To in Allah ya yarda ta kwantar da hankalinta. Allah ya yarda za a ji mu nan gaba.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am. To malam, akwai masu dai bara addu'a gaba ɗaya a wannan lokaci da suka tutturo da saƙunansu da kuma saƙuna na gaisuwa da fatan alkhairi da ake yi maka. Da fatan kuma malam za a taya su da addu'a ɗin. So ga waɗanda dai suke buƙatar nasu binciken ko kuma nazari a kan al'amuransu na auratayya, musamman masu buƙatar fassara ta mafarki ko tafin hannunsu, ko kuma suke so a yi musu bincike a kan wani al'amari da ya danganci rayuwarsu, za su iya tuntuɓar malam a kan waɗannan lambobi ko kuma shafukan sada zumunta. Kazalika za su iya kiran malam a kan waɗannan lambobin waya ko kuma su tuntuɓe shi ta WhatsApp ko kuma a zo ƙafa da ƙafa domin ganawa da malam a nan Kano Ɗandinshe Gobirawa, gidan Malam Sani Mai Ishiriniya. Da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, sai a yi sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum.
Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak.